Ne daga mu'amala tsakanin da mutum da mutum da ijara ne, su kira'i ne, ga sunan duk mu'amaloli.
فهذه حق بين الناس.
Wannan haƙƙi haƙuƙuwa ne tsakanin ɗan adam su isu.
فالأول حق الله.
Na farko ibadatun nan da ya zana muku shine haƙƙin Allah.
وما فاتك من حق الله سبحانه وتعالى.
Abin da ya tsere maka daga haƙƙin Allah ta'ala baka biya shi ba, baka yi shi ba.
إذا رجعت إليه بالتوبة النصوح.
An ka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala da tuba nasuha, tuba wanda take kyakkyawa halisa zuciyarka har ƙarshen zuciyarka, ka bar abun ka tuba kai nadama.
والله يغفر لك.
Allah sai gafarta maka dai na zalibi na wajen Allah ne.
ويعفو عنك.
Kuma ya rango mai gaban gare ka.
وأما الحق الذي يتعلق بالعباد.
Amma waɗannan na mu'amala, haƙƙin da ya rataye da bayin Allah.
إن زلت قدمك فيها.
In ƙafarka ta darje, wato kai zame ka samu santsi ka zarce a cikinta.
فذلك هو حق الغير.
To wannan shine haƙƙin siye da siyarwa, kamar siye da siyarwa ka je ka cuci mutane a cikinsa.
وإن طلبت من الله سبحانه وتعالى أن تسامحك.
In ka nema in ka nemi Allah ya yi ma sauƙi a cikin siyarka da siyarwarka ka cuci wani, ka ce Allah ya gafarta maka.
لا يسامحك.
Allah ba zai haƙƙin ɗan adam ne, tun da ka yi fitar kafa a cikin sa wannan dan sai ɗan adam sai mai shi ya gama ya yafe.
لأنه لا يظلم.
Domin Allah baya zalunci.
ليس بظلام للعبيد.
Shi bai mai zalunci wani ga bayansa, ba zai ɗau, ba zai yafa haƙƙin wani ba sai ya yafe da kansa.
غفران هذا الحق.
To gafarta wannan haƙƙi da kai a cikin mu'amala tsakaninka da kai da ɗan uwanka.
أن تذهب إلى صاحب الحق.
To sai ka je wajen ma'abocin haƙƙin.
وتطلب منه العفو.
Ka nemi ka ce mun rangwame.
فإن عفا عنك.
In yi rangwame gare ka.
وسامحك.
Ya ce na ma rana na rangwanta maka, na yafe maka abin da kai.
فالله غفور رحيم.
Allah ghafurur rahim ne shi Allah, haka yake so da mun ɗan uwa tsakanin ku gafara a juna.
وهذه الحقوق.
Waɗannan haƙƙuna to tare da
وهي التي تسمى بالتكاليف.
Su ake ambato da takalifu, kallafe kallafe.
والقرآن.
Alƙur'ani.
من أوله إلى آخره.
Daga farkon sa haɗi zuwa ƙarshensa.
أحكامه كلها.
Hukunce-hukuncensa dukkansu.
يدور حول تسعة.
Ina kewayo ne bisa fanni tara.
الأمر.
Horo.
والنهي.
Da hani.
والحلال.
Da halal.
والحرام.
Da haram.
والحدود.
Da iyakoki.
والوعد.
Da alƙawari.
والوعيد.
Da narkon azaba.
والتبشير.
Da bishara a ce za in kai kaza a baka kaza.
والتنذير.
Da gargaɗi in kai kaza ka saba kuma abin da zai same ka kaza.
وها هنا.
A nan ba.
الشرع.
Shari'a.
يدور.
Nan shari'a take kewayawa take aiki.
هذا هو الشرع المحمدي.
Shi wannan shine shari'a wanda ake na manzo Allah.
والتفسير لفظ الشرع.
To tafsirin lafazin nan na shar'u shari'a.
وأما لفظ الشريعة.
Amma lafazin shari'atu.
فهي جملة الفنون.
Shine jumlar fannona.
التفسير.
Bishara.
والحديث.
Tafsiri da hadisi.
والفقه.
Da fiqhu.
والأصول.
Da usulu.
واللغة العربية.
Da lugar larabci.
والنحو.
Da nahwu.
والمعاني.
Da ma'ani.
والبيان.
Da bayani.
والبديع.
Da badi'i.
والحساب.
Da hisab.
كذلك علم الفلك.
Haka nan ilimin falak da ake na taurari.
وإذا سمعت قالوا لك علم الشريعة.
In ka ji malamai sun ce maka ilmu shari'ati.
يريدون هذه الجملة.
Ana nufin jumla waɗannan ilimai fannonin nan wajen 12.
إذ القرآن والحديث.
Domin Qur'ani da hadisi.
لا يفهم حقيقة.
Ba za a fahimce shi haƙiƙa ba.
إلا بالتبحر في الفنون.
Sai da kokonto, wato ka goge ka fahimci waɗannan fannonin nan 12.
Sannan za ka fahimci Qur'ani. Qur'anin da kake takama kai aiki da shi ba za ka iya fahimta.
مساء والأدلة من الكتاب والسنة.
Kun ji dalilan karɓar ɗariƙa tun da manzan Allah ya ce da ya ce Abu Haifata ka tambayi malamai, kai hulɗa da hukama'u wasu habin kubara ka abu kai to kuma abuta su shi hana muke. To wannan shine hujjar karɓar ta ce. Yace to kuma amma dalilin yin sa safe da yamma.
وأما الكتاب فقوله تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Amma a Qur'ani faɗin Allah tabaraka ta'ala da yake: Dalilin lazimi safe da yamma kenan. Allah tabaraka ta'ala ya ce da manzan Allah: wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kan shi ne wannan da dalili.
عشي مساء.
Na wannan shine dalili. Ubangiji ya ce manzan Allah ne ka haƙurƙurtar da kanka, ka zauna ka haƙura, ka zauna wato ka haƙura da zama tare da waɗanda suke ambatan ubangijinsu da safe da yamma suna nufin zatin Allah. Kaga dalilin milazimin safe da yamma kenan muna ambatan Allah.
وأما دليل ذلك في السنة.
Amma dalilin wannan kuma a cikin hadisi na manzon Allah.
كما أخرج ابن مردويه.
Kamar yadda Ibn Mardawaihi ya fitar.
وأبو يعلى.
Da Abu Ya'la.
قول عبد الله بن عباس.
Faɗin Abdullahi dan Abbas da ya ce.
وقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لئن جلست مع قوم بعد صلاة الصبح يذكرون الله إلى طلوع الشمس أحب إلي من الدنيا وما فيها.
Ya ce wallahi zauna tare da mutane suna ambaton ubangijinsu bayan hudowa asuba, sun yi sallah asuba har zuwa rana ta fito, wallahi in zauna tare da su muna yin haka shi ya fi min da abin da duk rana ta fitowa ta faɗa, shi ne abin da yake duniya da cikin da abin da yake cikin ta. Wani duniya rana ba duniya take fitowa take faɗa ba, to ya fi mun zauna da waɗannan mutanen mu ambaci Allah bayan mun sallah asuba har rana ta huɗu, wallahi ya fi mu abin da duniya da abin da duniya da yake ciki. Manzo Allah ya faɗa haka.
ولئن جلست مع قوم بعد صلاة العصر يذكرون الله إلى غروب الشمس أحب إلي من الدنيا وما فيها.
Yace wallahi in zauna tare da mutane bayan kusan da faduwar rana suna ambatan Allah har rana ta faɗi, wallahi zama na tare da su ya fi min duniya da abin da ke cikin ta.
وأما اجتماع للوظيفة.
To kun ji dalilan lazimi da wazifa, lazimi kenan safe da yamma, amma dalilin taruwa a wazifa shi ba da dalili a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
دليل في السنة. وذلك قوله صلى الله عليه وسلم.
Shi ne faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yace
كما رواه الإمام البخاري.
Kamar yadda Imam al-Bukhari a cikin Sahihul Bukhari.
إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلقة الذكر.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun wuce ta wajen dausayin aljanna ku tsaya ku yi kiwo. Sai ka ce to ya Rasulullahi, wanne ne dausayin aljanna za mu same shi a nan duniya ji sahabbai? Sai ce ah, dausayin aljanna halka da aka yi tana ana zikiri dan wazifa, an yi kewayo, an da'ira.
وهكذا طريقتنا.
To haka fa dalilan ɗariƙan mu haike rana tangaran yake ba duhu sai dai kai ku in Allah ya toshe mutum basira.
مبنية
An gina ta An gina ta da Qur'ani da hadisi.
في الكتاب والسنة. الاستغفار.
Istighfari.
صلاة على النبي.
Da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ذكر لا إله إلا الله.
Amma la ilaha illallah.
وأخذها عن المسائل.
Da karɓar daga shehannai.
وإقامة أورادها صباحا ومساء.
Da ɗaya da wuri da safe da yamma.
والاجتماع في الوظيفة.
Da gamuwa ga wazifan nan.
كل ذلك أتينا لكم وجوه الأدلة
Duk wannan ya zo muku yanzu shehu fuskokin dalilai daga Qur'ani daga hadisi.
من الكتاب ومن السنة. فالعالم إذا سمع الأدلة والأدلة صحيحة لا عليه إلا القبول.
Malami in ya ji dalili kuma dalilan Ba abin da ya kawo gare sai karɓa.
نقف معكم هنا.
Ya ce nan zai tsaya tare da mu.
مولانا.
Yanzu
آل كانوا.
Mutanen Kano.
كانوا.
Kano.
بكاف
Da wawi.
والقرى.
Alƙarya.
مددها.
Madadinta.
وترقيها.
Da cin gabanta.
كل ذلك.
Dukkansa.
تأتي بواسطة أسماء القرى.
Ina zuwa da tsanin sunan alƙarya.
هنا كانو.
Da nan Kano.
بكاف.
An rubuta, ana rubuta kaula.
هو الكافي.
Shi ne kafi, sunan Allah kafi.
والنون.
Nuni kuma.
وهو النور.
Shi ne nuru.
والواو.
Wawi kuma.
هو الوهاب.
Shi ne wahhab.
يا آل كانو.
Ya ku mutanen Kano.
قولوا.
Ku ce.
يا كافي.
Ku dinga cewa ya kafi.
يا نور.
Ya nuru.
يا وهاب.
Ya wahab. Tunda ya fitar muku da sirri da sunayen Allah a cikin sunan garin ku, kuka ambaci Allah da yi, sai Allah ya biya muku buƙata. Ya kafi, ya nuru, ya wahab.
آل كانو.
Mutanen Kano.
مرحبا بكم. مرحبا بكم.
Ya ƴan uwa, ku dakata, ina cewa ya ahli Kano, marhaban bikum, maraba da ku.
أشهد لكم الصدق.
Shehu ya ce ya shaida mana gaskiya
في محبة الله تعالى.
Gaskiya a cikin son Allah ta'ala.
والصدق.
Da gaskiya.
في محبة رسول الله.
Da cikin son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
والصدق.
Da gaskiya.
في محبة الشيخ تجاني.
A cikin son Shehu Tijjani da Allah tabbata Da gaskiya.
والصدق. في محبة الشيخ إبراهيم.
A cikin son Shehu Ibrahim da Allah tabbata.
آل كانو.
Ya ku mutanen Kano.
كانو.
Kano.
قرية مباركة.
Waje ne, gari, alƙarya ce mai albarka.
جوها مبارك.
Sararin Kano tuntuni shehu yake gama, ba yau ba wallahi. Kullum muka fita yake sararin ta mai albarka ne.
أرضها مباركة.
Ƙasar ta kuma, ƙasar ta mai albarka, kamar yadda kuka gani a noma tun zamanin Turawa suna cewa ba ƙasa mai albarka irin Kano.
علماؤها أتقياء.
Malamanta masu tsoron Allah ne.
وملوكها أعزاء.
Sarakunanta masu girma, da an ce sarki na Kano kowa ya ji a zuciya.
وأغنياؤها كرماء.
Kun aka tajiranta kuma masu karamci ne, bai wanda za a yi ma Kano, tajirin Kano in yi maka, in yake kaza, ba za ka samu a wani tajirin.
فهنيئا لكم بهذه الأوصاف.
Yace to mutanen Kano, farin ciki ina ya kuma na da wannan sifofi guda uku.
وعلى
Kamar ku ga alheri, ga malaman ku masu tsoron Allah, ga sarakunan ku masu girma, ga matajiran ku kula karimai. Ina muku farin ciki tahni'a da wannan abu guda uku. Akan wala hada.
وعلى
Akan wannan, akan haka ne.
أنا أوادعكم.
Da ya shi shehu ya ce ne muku ban kwana.
إن أصبحنا الله غدا. إن أصبحنا الله غدا.
In Allah ya waye da mu, ya wayar da mu, ya kai mu gobe, ya tashe mu gobe.
الساعة 10.
Ƙarfe 10.
أخرج من هنا.
Zai fita daga nan.
ولكن في جسمي.
Amma jikinsa ne zai fita da ya rabu da mu.
اقتداء بقول شيخي.
Domin koyi shi ma da faɗin shehunsa Shehul Islam.
لأنه ما رأى شيخي وإني رأيته.
Domin abin da shehunsa ya gano ga kanan shi ma ya gano mu.
أخرج بجسمي ولكن قلبي باق معكم.
Ya ce zai fita da jikinsa, sai dai zuciyarsa tana nan tare da mu.
بما شهدت فيكم الصدق في حب الله ورسول الله والشيخ إبراهيم.
Domin abin da ya shaida gare mu cikin gaskiyar son Allah da son manzon Allah da son Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim yadda Allah ta wata gare mu.
نحن لا يسرنا شيء في الإنسان إلا هذا.
Ya ce su mutanen Allah wallahi ba abin da yake faranta musu rai a ga mutum sai wannan, su gan shi da son Allah da manzansa da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
جزا الله عن مولانا شيخ إبراهيم خيرا.
Ya ce Allah ya saka wa Maulana Shehu Ibrahim da alheri.
وهو الذي فتح لنا هذا الباب.
Shi ne ya buɗe mana wannan ƙofa.
وهو الذي فجر لنا هذه الفيوضات.
Wannan shi ne ya bubbugan mana da wannan faidi, ya fada, ya buɗe mana, ya tono mana.
وحقه علينا عظيم جدا.
To haƙƙin Shehu Ibrahim a kanmu wallahi mai girma ne ƙwarai.
لا نقدر أن نجازيه.
Ba mu da ikon mu saka masa.
كما قال الإمام الشعراني رضي الله عنه.
Kamar yadda Imamu Sha'rani yadda Allah tabbata gare shi.
المريد.
Ya ce muridi.
لو وقف على النار.
Da zai tsaya a kan wuta.
قدر عمر الدنيا 70,000 سنة.
Gwargwadon rayuwar duniya, a rayuwar duniya, duniya ta rayu tun kaga daga farkon da zuwa ƙarshen ta nan ta rayu so shekara 70,000, ya tsaya ina tsaye akan wuta.
ليؤدي حق شيخه.
Don ya ba da haƙƙin shehin da ya tarbiyyace shi ya gyara zuciyarsa.
فلا يؤدي.
Wallahi ba zai bayar da haka shi ƙaran ne ba zai ba da haƙƙin shehin nasa ba.
وعلى هذا نحمد الله كثيرا.
Akan haka ne Yake gode wa Allah da yawa.
ونشكره.
Yake gode wa Allah.
نوصي أنفسنا.
Ina wasitar kanmu, ina wasitar kansa da mu.
على دوام المحبة.
Da dawwama soyayya.
في مولانا الشيخ إبراهيم.
A cikin Maulana Shehu Ibrahim Shehu Islam, mu dawwama soyayya mu gare shi da'iman, ita ce cin gaban mu.
جزاؤه محبته فقط.
Shi ne saka masa, shi ne soyayyarsa.
ونوصيكم به.
To ya wasice ku da Shehu Ibrahim.
ونوصيكم بأولاده.
Ya wasice ku da 'ya'yan Shehu Ibrahim.
لأن الشيخ
Domin shehu dukkan mutum Abu mai girma ne.
كل إنسان محترم. ولو كلبه يحترم.
To duk mutum mai girma ko karansa sai a girmama shi.
والشيخ إنما غاب عنا.
Shehu Cewa ya huku ne da jikinmu, da jikinsa ga barinmu.
ولكنه يرانا.
Shi sai yana ganin mu, hakika yana tare da mu, yana ganin Kamar yadda yake shine halin waliyai.
كما هي أحوال الأولياء. فالإنسان كثير في أولاده.
Mutum Ina da mai yawa ne a cikin yaya, ina da ƴaƴa, ya zama mutum ne mai yawa don bai kare ba.
كما قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
الولد سر أبيه.
Ya ce ɗa shine sirrin ubansa.
لأنه دمه.
Domin shi jininsa ne.
وأخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari.
قال فاطمة.
Ya ce Fatima Yan tsoka ce daga gare ni.
بضعة مني. يسرني ما يسرها.
Abin da yake faranta Fatima ina faranta mata.
ويبغضني ما يبغضها.
Abin da yake fusanta ta yake sa ta fushi ne ma sai ya sa ta fushi.
وهكذا.
Haka nan.
مرة أخبرني الحاج عبد الله.
Wani zamani Alhaji wani wakati Alhaji Abdullahi dan Shehu ya ba shi Sayyidi Hassan labari.
حينئذ والشيخ في قيد الحياة.
Yayin nan Shehu ina da rai.
كنت معه في سيارته نذهب إلى بستانه كوسي.
Ina tare da shi a cikin motarsa za su Kosi.
حينئذ كان في قحط ما وجدوا الماء.
Gonarsa. Yayin nan a Senegal tana cikin fari, ba ruwa, ba a yi mata ruwa, ana fari ba ruwa.
كانوا بعد كل عصر يقرؤون مصحف القرآن.
Sun kasance bayan duk kwana 10 ana karanta Ƙur'ani.
ونام ليلة.
Wata ran sai bacci.
فرأى الشيخ تجاني رضي الله
Sai ga Shehu Tijjani yadda Allah ta bada gare.
واشتكى إليه الماء.
Sai Shehu ya ce Shehu Tijjani an ƙasa mu ba ruwa, ruwa ya yi mana ƙaranci.
وقال له الشيخ تجاني.
Sai Shehu Tijjani ya ce masa,
أن تردوا محمد الحبيب. أن تردوا محمد الحبيب.
Sai kun yarda da Muhammadu Habibu, ɗana ɗansa Muhammadu Habibu ya ce sai kun yarda da shi, sai kun masa aikin da ya yarda.
ولما أصبح.
Yayin da ya wayi gari.
وقص الرؤيا على الشيخ.
Ya kissanta shi Alhaji Abdullahi ya kissanta wannan ru'ya ga Shehu.
والشيخ نادى حفيده يعني شيخ عمر ابن محمد الحبيب.
To sai Shehu ya kirawo jikan nan na Shehu Umaru wanda ya zo mana nan, wanda ya zo bara wancan dan Muhammad Habibu, shi wanda yake da kar dan jikan Shehu Tijjani. To ɗansa da yake jikan Shehu, sai Shehu ya ce a kirawo shi maza.
والشيخ آتاه مالا كثيرا.
Sai Shehu ya kawo kuɗi mai yawa ya bashi.
وقطع له ثيابا.
Ya ce a yanka masa riguna, a yanka yadi, a dinga ɗinka masa riguna wanda masu yawa wanda zai shiga ba.
صار يقبله.
Ya zama ina sumbantarsa, ina tsotsan kuncinsa, ina tsotsan kansa.
لما أتى الليل.
Yayin da dare ya yi.
أتانا مطر.
Sai ruwa, sai Allah ya kawo ruwa.
غزير جدا.
Mai yawa ƙwarai ƙwarai.
هو الصدق.
Wannan shine gaskiyar.
هو الصدق أن الأولياء.
Shine gaskiya cewa waliyai suna ganin bayansu ko sun mutu ‘ya'yansu kamar yadda suke ganin gabansu.
يرون وراءهم. كما يرون أمامهم. وعلى هذا من باب النصيحة.
Akan haka ne Na da ƙofa ta nasiha shehu yake ce mana.
لأنني أحبكم.
Domin shi shehu ya mutanen Kano, Shehu Hassan ya ce ina son ku.
قولي أيضا، قولي أيضا، قولي أيضا.
Faɗinsa kuma.
ما أتى برؤية التقصير، لا.
Bai zo da gani na tafsiri ba.
ما رأيت تقصيرا.
Bai shi ba ganin takaitawa ku ya gani ba.
ما رأيت عدم مبالاة.
Bai ga rashin kulawar ku da su da mutanen shehu ba, a'a, ba haka ya gani ba.
مبالاة. إنما لساني
Sai dai harshensa
لسان الواعظ فقط يتكلم.
harshe ne na mai wa'azi, ka san ko mai wa'azi ne ya kora nan, ya kora nan, ya kwabo nan, ya kwabo nan.
ويمس في جميع الوجوه.
Ina shi harshe mai wa'azi kowace fuska sai ya taɓa.
نوصي أنفسنا أولاد الشيخ.
To ya ce muna wasitar kanmu ga 'ya'yan shehu ɗaya.
إن ذهبنا إليهم
In mun je wajen su can garin su, mu girmama su a can.
نكرمهم. وإن أتوا إلينا نكرمهم.
In sun zo garin mu, mu girmama su.
إكرامهم وإكرام الشيخ.
Girmama su ina girmama shehu.
محبتهم محبة الشيخ.
Son su son shehu ne.
الإنسان إذا أردت أن يثبت محبتك فيه
Mutum in kana son son ka ya tabbata, son sa ya tabbata a kanka,
وأن تعرف ولايته
kuma ka san walittakarsa,
لا تلتفت إلى بشريته.
kar ka duba zuwa bashariyarsa.
فإن التفت إلى بصريته
In ka koma kana ganin bashariyarsa, ina menene yake na al'adar nan na mutuntaka tasa,
نصف دقيقة تقف.
Rabin awa, a rabin minti sai ka daina bin nasa, don za ka ga al'aura, za ka ga al'aura. Amma ba ka koma bashariya ba, ka koma ga Allah ne, kana bin zabawa da na Allah, to sannan za ka yi amfani da shi. Amma da ka koma bashariya kana kokwantar bibiyar menene, ai shi ma kaza ne, shi ke nan yanzu nan za ta al'aura za ta bayyana gare ka, shi ke nan ka faɗi.
عام الذي آتي هنا، آتي من كانو في السفر الماضي.
Ya ce shekarar da ya bar mu nan,
لما رجعت
yayin da ya koma,
والذي وجدته
abin da ya samu
يعني نصفه
rabinsa
قسمت بين الأولاد، أولاد الشيخ والقرية.
Ya raba shi tsakanin 'ya'yan shehu da alƙari da mutanen cikin Madinar Kaula.
بعضهم أتوني.
Ba'azinsu suka zo masa.
قالوا لي: ما هذا؟
Suka ce, to menene haka ya shi sai
أنت تدفع حتى تدفع نحن نعرفهم أعداؤك وحسادك.
Ya ce kana ba wa ka ba wannan, bayan ka ba ku ƴaƴan shi, ka ba ku mutanen gari, har kana ba waɗanda mun san maƙiyanka ne kuma su ma hasada a garin za su ma maka kai kaza kaza kaza.
فقلت لهم: أنا ما أعطيت لهم، إنما أعطيت للشيخ إبراهيم.
Sai ya ce musu, Ya ce ai ba suna ba a garin Shehu Ibrahim ba suke. Ya ce to Shehu Ibrahim da ba ni ba suna ba.
قلت لهم:
Ya ce musu,
إنسان إذا دخل إلى بستان أحد
mutum in ya shiga gonar mutum wani ɗan kaje ka shiga gonar wani,
وأخذ من بستانه يعني زرعا أو أي شيء،
kaje ka karyi tumu ko wani abu ko dai wani abu dai ci a cikin gonar,
إذا رجع إليه
in ka komo zuwa ga mutum,
لابد أن يقسم ذلك لصاحب البستان أو أولاد صاحب البستان.
ba makawa in ka je gonar mutum ka karyo ko ka karyo ko kayo ɗan gwamma ko gona ce ta dabino ka ɗan ɗebo na ci ko rumman ko wani abu. To in ka je ƙauyen ka ɗebo kayan a gonarsa, in ka dawo dai kana da hankali, ai ba makawa ka zo ƴaƴansa kuma ka ɗebo musu, kuma ka ci wannan, kuma a gonar baban ku da na ɗebo kayan nan ka dandanka musu. Ai ba mai hankali dai haka zai yi.
لأنني قط
Domin shi tun
ما نظرت إلى نفسي.
tuntuni baya kallon kansa.
وما رأيت لنفسي شيئا ما.
Bai baya ganin komai a kansa, bai ga wani daraja a kansa ba.
والله هو الشاهد على ذلك.
Allah shi ne mai shaidawan akan haka wallahi.
والقلب صافي
Zuciya sa tsarka take a wanke, ba ruwansa, shi bai kai kansa ko ina ba.
من كل أحد.
Isa tsarka ce ga kowa, baya riƙon kowa a zuciyar nan tasa.
وأنا
Shi
من الرجال الذين
ina daga mazaje waɗanda
يعني تمس قليلا قليلا من الفنون.
da ya dosani kaɗan da fannoni, kowane fanni ya taɓa, ya yi fanni, ya san fanni kaza. Kun ji dai ilimin zahiri yanzu da yake mana da abubuwa.
فن الأسرار.
Fannin asararu,
الترياق.
fannin tiriya takala,
من مثلث.
Daga musallasi.
إلى مربع.
Zuwa murabba'i.
إلى مخمس.
Zuwa muhammasi.
وإلى مسدس.
Zuwa musaddasi.
وإلى مسبع.
Zuwa musabba'i.
وإلى مسمن.
Zuwa musamman na takwas.
وإلى متسع.
Har zuwa wanda za a kasa takwas.
وإلى معشر.
Har zuwa hatimin da za a yi mu'ashari 10.
إلى 1000 بيت.
Har zuwa baiti guda ka ɗaki 1000 da za a yi na hatimi.
علمه عندي.
Sanin wannan ilimin ina wajen shi sai ya
فن البسط.
Fanni na basti.
وفن الطرق.
Da fanni na bugawa a samu.
وفن الاعتكاف.
Da fannin itikafi.
علمه عندي.
Ilimin wannan shi ma fannin ka ina da shi ya sani.
والأسماء.
Da sunaye kuma.
والأسرار.
Da asirai.
في الطريقة.
A cikin ɗariƙa.
اجتماع عندي كثير.
Ya haɗa ya tattaru gare shi ya tara abu mai yawa wajen.
ولكن.
Sai dai.
ما جلست قط.
Bai zauna da ɗai ba.
أنتقم لنفسي.
Na zai yi wa wani akuba saboda wani ya ɓata, in ka ɓata masa ya ce ya zauna ya ja ma kaza dan kai ke wani a'a.
ولو حركت نفسي.
Ko da ran an ɓata masa zuciya ta motsa ta motsa.
لا يتم ساعة كاملة.
Abin ba zai cika sa a awa ɗaya ba.
إلا ويخرج منه جميعا.
Sai wannan abin ya fita gaba zai fita, sai abin ya yaye zuciyarsa ta yi tsarki ta koma baya ya riƙon kowa.
وما رأيت في نفسي أيضا قط.
Kuma bai ga a kansa ba daidai.
أني غضبت على أحد.
Shi ya taɓa fushi, ya taɓa fushi da wani baya.
أو حسدت على أحد.
Ko kuye wani hasada.
والقلب صافي.
Alhamdulillah, zuciya ce tsarka.
وعلى هذا.
Akan haka.
نوصي أنفسنا.
Kuma yake wasita, yake wasita mu kanmu mu kuma.
من هذا الباب.
Wannan ƙofa da Allah ya mabaiwa da ita mu ma mu riƙa ne koyi da shi.
وعلى هذا.
Akan haka.
فبارك الله فينا جميعا.
Allah ya barka da mu gaba ɗaya. Allah ya barka ga ahalinmu. Allah ya barka ga 'ya'yanmu. Allah ya barka ga matayenmu. Allah ya barka ga dukiyarmu.
تجارتنا.
Allah ya barka ga saye-sayenmu.
وبارك في دراستنا.
Allah ya barka ga nomanmu.
وبارك في حرفنا.
Allah ya barka ga sana'armu.
وبارك في جميع أمورنا.
Allah ya barka ga cikin lamuranmu.
كل من أتى هنا.
Duk wanda ya zo nan.
كانت له حاجة.
Ya zama yana da buƙata.
والله يقضيها له.
Allah ya biya masa buƙata.
كل من أتى هنا.
Ko wanda ya zo nan.
وكان به مرض.
Ina da rashin lafiya.
والله يشفيه.
Allah ya warkar da shi.
كل من أتى هنا.
Duk wanda ya zo nan.
وكان به فقر.
Ina da talauci ya dame shi.
والله يغنيه.
Allah ya wadata shi.
كل من أتى هنا.
Duk wanda ya zo nan.
وعليه ديون.
Akwai basuka a kansa.
والله يعينه حتى يؤديها.
Allah ya taimaka masa har ya biya bashin nan.
وأسأله تعالى.
Kamar yadda yake roƙon Allah ta'ala.
أن يعين.
Ya taimako.
وينصر.
Ya taimako ne.
ويعين.
Ya ƙarfafa.
ويداوي.
Ya magance.
ويؤتي كمال الشفاء.
Ya ba da cikar waraka.
وتمام البرء.
Da cikar warkewa ne.
لأئمة الدين.
Ga shugabannin addini.
وأئمة المساجد.
Da shugabannin masallatai.
والجوامع.
Da limaman masallatan juma'a.
علماء كانو.
Malaman Kano.
والله يؤتيهم شفاء كاملا.
Allah ya ba su warkewa cikakkiya.
العلم هو الإيمان.
Ilimi shine a gaba.
والعلماء في الدنيا.
Duk malamai.
وهم مصابيح الدين.
A duniya su ne fitilun addini.
هم الذين حملوا شريعة النبي صلى الله عليه وسلم.
Su ne suke ɗauke da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن كنت تدعو الله. إن كنت تدعو.
In ka karanta kana roƙon Allah.
تدعو لهم.
Kai musu addu'a.
لأن حياتهم.
Domin rayuwarsu.
نفعا لعباد الله.
Shine amfani ga bayan Allah.
والله أسأل.
Allah yake roƙo.
أن يبارك.
Ya albarka.
وينصر.
Ya taimako.
ويفتح.
Ya buɗe.
في كل باب.
Da kowace ƙofa ta alheri.
على تجار آل كانو.
Ga tajiran Kano.
نسأله سبحانه وتعالى.
Kamar yadda ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
أن ينصر.
Ya taimako.
ويعين.
Ya taimako yana.
حاكم إقليم كانو.
Ya taimaka wa gwamnan Kano State.
وأمرائها.
Da sarakunan Kano State.
ويعين وينصر.
Allah ya taimako ya nasara.
ويفتح.
Ya buɗi.
على جميع أهل كانو.
Ga tasirin mutanen Kano.
رجالا. رجالا.
Mazaje.
ونساء.
Da mataye.
كبارا.
Manya.
وصغارا.
Da ƙanana.
كما أسأله تعالى.
Kamar yadda ke roƙon shugaban ƙasar Najeriya Da kuma ministocinsa.
وزراءه. وجنوده.
Da sojojinsa.
وشرطاته.
Da 'yan sandansa.
وحكام أقاليم بلاده.
Da gwamnonin jihohinsa.
وجميع الموظفين في دولته.
Da tarsashin manyan ma'aikata a daularsa duka Allah ya Allah ya kimsa musu katari.
ويلهمهم الصواب. إذا قالوا.
In sun faɗi magana.
قالوا صوابا.
Faɗi katari.
وإذا كتبوا.
In za su rubuta wata doka.
ما ينفع البلاد.
Sun rubuta abin da zai amfani ƙasa.
حتى يضعوا بلادهم.
Har su ɗauki ƙasar su ɗora ta a cikin jirgi na aminci da amana.
في سفينة أمن وأمان. وهذه الدعوة.
Wannan addu'a Shehu yana yin ta.
لأهل كانو خاصة.
Yana yin ta ga mu mutanen Kano a keɓance.
نيجيريا عامة.
Ga kuma mutanen Najeriya gaba ɗaya.
بلادنا السنغال.
Zuwa kuma ta haɗu zuwa ƙasar Senegal da ƙasar musulmi gaba ɗaya.
كافة. النبي صلى الله عليه وسلم.
Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
بركة
Albarka Shehu Alhaji Tijjani.
مولانا شيخ إبراهيم.
Albarka Maulana Shehu Ibrahim.
بركة سيدنا أبو بكر الصديق.
Amin.
بركة سيدنا عمر بن الخطاب.
Amin.
بركة سيدنا عثمان بن عفان. بركة سيدنا علي بن أبي طالب. بركة سيدنا أبو عبيدة بن الجراح. بركة سيدنا عبد الرحمن بن عوف. بركة سيدنا جبير بن نوار. بركة سيدنا طلحة. بركة سيدنا سعد. بركة سيدنا سعيد. بركة آل بدر. بركة آل بيعة الرضوان. بركة المهاجرين والأنصار رضي الله عنهم. اللهم صل.
To ina masu karɓar ɗariƙa a taro. To,
Masu karɓa su wuce ɗaya za su yi, ba wai zazzauna za
duk masu karɓar ɗariƙa ya? Ina masu ɗariƙa? Yawa.
قال الشيخ التجاني رضي الله عنه:
Shehu Tijjani yadda Allah tabbata gare shi ya ce,
سائق السعادة يسوق أناسا إلى هذه الحضرة.
mai korowa na arziki ina koro mutane zuwa wannan halara.
وصارف الإلهي يصرف أناسا عنها.
Mai korewa na Allah kuma ina kore waɗansu mutane gabarin wannan halara.
وقال الشيخ التجاني رضي الله عنه:
Sai kamar ɗariƙa ne aka ce a tsaye. Na Shehu Tijjani ya faɗa,
طابعنا محمدي،
ɗabi'in mu tambarin mu Muhammadi,
كل من أخذ وردنا ينزل عليه،
duk wanda ya karɓi wannan wurin namu tambarin zai sauka a kansa.
تحصل له شفاعته هو والوالدين.
A sannan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tabbata gare shi, shi da mahaifansa.
وقال الشيخ رضي الله عنه:
Shehu Musa Tijjani da Allah tabbata gare shi yake, wanda ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya zai shiga aljanna ba hisabi ba akuba, kuma za su yi makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, a can aljanna madaukakiya gaban aljanna ta bakwai ita ce aljanna illiyina.
أخذ طريقة التجاني يدخل الجنة ولا عقاب، ويجاورنا النبي صلى الله عليه وسلم في أعلى الجنة. وقال الشيخ التجاني رضي الله عنه:
Shehu Tijjani ya da Allah tabbata gare shi ya ce,
ليس أحد من الأولياء من يدخل أصحابه الجنة بلا حساب ولا عقاب إلا أنا وحدي.
babu ɗaya daga waliyan Allah da za su shigar da sahabbansa ‘yan ɗariƙarsa aljanna ba hisabi ba guba ce sai shi kaɗai a cikin waliyan Allah.
قال الشيخ التجاني رضي الله عنه:
Shehu Tijjani da Allah tabbata gare shi ya ce,
من قرأ صلاة الفاتح لما أغلق مرة واحدة حرم الله جسده على النار.
wanda ya karanta salatul fati lima ugulka kafa ɗaya Allah ya haramta jikinsa daga wuta ba zai shiga wuta ba.
وقال الشيخ التجاني رضي الله عنه:
Shehu Tijjani da Allah tabbata gare shi ya ce,
من قرأ صلاة الفاتح لما أغلق مرة واحدة في عمره يموت على الإيمان قطعا.
wanda ya karanta salatul fati lima ugulka marra ɗaya a cikin ransa zai mutu a cikin imani yanke.
ذلك كان يقول مولانا الشيخ رضي الله عنه.
Saboda haka Maulan Shehu Tijjani, yadda Allah tabbata gare shi, yake cewa:
يا معشر المقدمين، لقنوا صلاة الفاتح لما أغلق للناس ليموتوا على الإيمان ولو بلا ورد.
Shehu Tijjani yake cewa ya taron muƙaddamai, kulaƙana wa jama'a salatul fatihi lima ugulika domin su mutu akan imani ko ba da don suna wurin Shehu Tijjani.
وأقرأ لكم شروط الطريقة.
To ya ce to yanzu mun ji dai ɗan kaɗan daga falalar ɗariƙa. Zai gaya muku sharaɗan ɗariƙa, suna da yawa.
وآكدها ثلاثة.
Amma masu ƙarfi guda uku ne wanda ba za a ba mutum ba sai ya yarda da su uku.
وهي شروط الصحة في الدخول في الطريقة.
Su ne sharuɗan inganci a cikin shiga ɗariƙar Tijjaniya.
والباقي شروط كمال.
Sauran kuwa sharuɗa ne na kamala.
الشرط الأول.
Sharaɗi na farko.
من أخذ طريقة التجانية.
Wanda ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya.
لا يتركها أبدا إلى الممات.
Ba zai bar ta ba har abada har ya mutu. Kun ji.
الشرط الثاني.
Sharaɗi na biyu.
من أخذ طريقة
Wanda ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya.
لا يأخذ أوراد المشايخ اللازم في طرقهم رضي الله عنهم.
Ba zai karɓi wuridan sauran shehannai ba, wuridai wanda ke lazimi a ɗariƙar su ne. Ba za ka haɗa ta da ɗariƙar Ƙadiriya ba ko Shaziliya ko Naƙashabandiya ko Islamiyya. A Allah ya daga shi Allah ba za ka haɗa ta da ita wata ɗariƙa ba, ta kaɗai za ka yi.
الشرط الثالث.
Sharaɗi na uku.
من أخذ طريقة التجانية.
Wanda ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya.
لا يزور وليا غير تجاني حيا كان أو ميتا.
Ba zai ziyarci wani waliyi ba in ba ɗan Tijjani ba ne. Menene waliyi ko matacce, ba za ka yi ziyara ba ta neman abin mara, sai dai kawai muna girmama su.
سمعت ذلك.
Kun ji waɗannan sharuɗa?
وقبلتم.
Kun karɓa? To kowa ya buɗe hannun da ya shiga ɗariƙa, kuma wanda zai karɓa wa iyalin da ya zai karɓa masa ya gaya masa sharuɗa.